Mai sanya maza gudu.
A gaida gamji baban Alhassan, ka juri sara ba ka yin gudu. Mai Zulfiƙar mijin Alkausara, a gaida ki gudu sanya maza gudu. Imamu ne mai karɓar rayuka ya kai jahannama kwakke Muhammadu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya sadauki wanda raki gudu, ka zama waigen duk mai kangara. Uban Husaini shahidin Karbala, kai ne maɗaukin tuta Haidara. A gaida jazu ga kira zana gaishe ka zakin Allah Haidara.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Nawa gwani tauraron duniya, ka shafe sunan duk mai ɗaukaka. Ina gwanin wani ga nauya zaka ilmi da yaƙi wa ke ja maka. Arado har aljannu sun saki ya sha kashe su ya jefa ramuka.
Ya Imam Ali duniya, mai sanya maza gudu.
Ishaq Sani, barka da shan ruwa.
Shi ne ya kwana a bargon annabi, ga maƙiya sun zare kan sakal. Wangajen aiki sai Haidarwa Jibrilu bale Mika'ilu. Sun kwan tsaro ne mamaki suka ya gaji baba na Isma'ilu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya sai da rai fansa ga Muhammadu, ya nemi yardar Allah ya mai karamomi ɗan Fatima, ka samu yardar Allah wahidi. Assalamu ala alhaidar wa alihi auladu Muhammadu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A ran Badar Ali ya kashe Shaibatu da Utuba ‘ya'ya ga Rabi'atu. Kowa kasara zai tafi barzahu, a gaida zaki gatan Hamzatu. Ya gagare mai sanya maza gudu, kwakwa da taurin kai sai ya mutu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A ran Uhud kura ta turnike, an kada manya sun kwanta ƙasa. Waɗansu sun juya sun firgita sun kwance bai'a sun koma ƙasa. Aliyu kan sakali biyu ya riga ya fasa arna sun kwanta ƙasa.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya kare manzo ba shi da razana, mala'iku ne ke mishi jinjina. Jibril ya faɗa sauti sama yana Aliyu sadaukin zamuna. Babu gwarzo sai Alhaidaru mai Zulfiƙari, muna maka jinjina.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A gangamin ahzabu na duniya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya daidai da 18 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1447. Muka haɗe da ku a zama na 91 a jerin karatunmu na tambaya da ansa. Ya ‘yan uwa masu mutunci, wannan fili ne buɗaɗɗe wanda muka yo kusa ga masu saurarenmu domin mu ji tambayoyinsu da shubuhohin da suke da su, ko naƙadin da za su muna, ko shawaran da za su ba mu, ko buɗaɗɗiyar muhawara. Duk wa'annan muna shirye mu saurari mai kira in Allah ya yarda. ‘Yan uwa masu mutunci, kasantuwan wannan wata ne na Ramadan, muna yin shirin ne da tsawon awa 1:30, amma a yanzu nan muna yin shi da shirin da tsawon sa'a 1 ne saboda zuruf da ake ciki, kada mu bashi cewa sai bayan azumi. Insha Allah za ni buɗe layi kamar yadda aka saba ga waɗanda suke saurare domin yin kira, a yi tambaya mai amfani wadda za ya sa mu amfana da lokacinmu. Gara ka yi tambaya abinda sanin shi bai amfaninka, jahilcinsa bai cutan da ka. Sannan koyaushe ina tunatar da kaina kamin faɗawa wannan fili mai tarin haɗari, zancen Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam, da wani ya so ya masa, da wani zai masa tambaya, sai ya ce masa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya dan ka sani, kada ka yi tambaya na ta'annuti. Ya ce domin jahilin da ke tambaya dan ya sani ya yi kama da malami, malamin da ke tambaya dan ta'annuti ya yi kama da jahili. Kenan a wannan fage yana da haɗarin da malami yakan iya kama da jahili daga irin nau'in tambayansa, haka jahili yakan iya kama da malami daga irin nau'in tambayansa. Saboda haka mu yi tambayan abin da zai amfane mu, kuma kar ka jarraba ni dan ba na riga na isa ba ne. Faƙat ina ganin cewa akwai nauyi da ya hau kaina, rubbama akwai wani daga cikin marayun iyalan gidan annabta wanda yake da wata shubha da ta riƙe masa wuya daga al-mukhalifun. Dan haka na zo kusa dan in ji wannan shubhan, in na santa in amsa mai. Saboda haka abinda ba mu sani ba kuma za mu ce muku ba mu sani ba. Saboda haka ga Ishaq Sani da Malam Shehu Royal, na san bai riga ya ajiye namba ɗin ba, da Malam Sirajo Doro da dukkanin kawadir ɗinmu, ma'aikatanmu na zahiri da na ɓoye, dukkaninsu ina musu barka da shan ruwa. Saboda haka ga namba ɗin kira ɗin nan kamar haka: alaman ƙari 22 95 57, sai 0, sai 313. Su ne namban da ake iya kiran mu a manhaja ɗin WhatsApp. Kuma yanzu ina ganin kamar layin ya gama haɗuwa, insha Allah ana iya yin kira kamar yadda aka saba, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A watse shiri. Dan Abdu a doki ya tsaya yana faɗin wane ne ya yi shiri. Ranar su o'o suna nan sun maƙe, sun san da kwafit sai ya sha ƙari.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Manzo ya ce ga kafurci duka ya rabu, ga imani ya tsaya. Ga Ali.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da dare.
Barka ka dai, wa ke magana?
Yakubu daga Najeriya.
Yakubu daga Najeriya. Najeriya wani gari, Malam Yakubu?
Jigawa State.
Daga Jigawa. To, akwai tambaya ne?
Eh, akwai tambaya, malam.
To, Allah ya sa na sani na.
Ina tambaya akan za ka ga idan ana zaman tashiya za ka ga ana ɗan motsi da hannu, wai menene ingancinsa a mazhabar Ahlul Bait?
Bai da inganci, wasa ne wannan kawai da hannu, cewa eh ana tahiya ana haka wai ana kore shedan ne, a'a, abas ne wannan, abas ne, wasa ne, bai da asali. Wasa ne da hannu a sallah.
Allah ya ƙara lafiya.
Na gode.
Sai tambaya ta ta biyu.
To, sai menene?
Kamar irin mutum ne, kamar irin yana masallaci da yake irin an yi tiles ɗin nan haka. To shin kamar yadda na ji an ce idan dai za ya sujada dole sai dai ya kasance akan ƙasa. To yin ya halatta yin sujada akan tiles?
Ai tun da aka ce tiles ne, inda an birkice shi ƙasa ne, ajir ne, jambulo ne ai ƙasan tiles, amma sama yana da wata madda wadda wannan ba ƙasa ba ce. Kuma ba an ce dole ba ne sai akan ƙasa, ana yi akan kaba. Wannan ka san kaba, tabarma irin wannan ta kaba, ana yi a kai.
Eh, muna da shi.
To, ana yi a kai, ana iya ɗauko dutse a ɗora. In ka ce dole sai ƙasa kenan ba ta da musaya. A'a, akwai wasu abubuwan da suke koma ma hukuncin ƙasa. Har ma idan an matsu an irɗirar tahin hannu yana yi. Na'am malam.
Allah ya ƙara lafiya, malam.
To, na gode sosai malam.
Ina godiya.
To, muna godiya Malam Yakubu, insha Allah muna godiya sosai. A gaida muna mutanen Jigawa insha Allah. Ga number ɗin nan insha Allah an girke ga waɗanda za su yi kira ga wannan fili ɗin kamar yadda aka saba. Kuma wanda ya kira ya ji ba a ɗauka ba, kar ya ce ya kira ba a ɗauka ba, a'a, ba haka ba ne.
Layi ɗaya ne, idan ka kira wani ya riga ka, to sadda muke ansa tambaya naka bai shiga, sai dai ka yi haƙuri, wala Allah in ya ƙare layin ka bai tsinke ba ka samu shiga. Haka nan ne muke tafiyar da shiri ɗin, da fatan Allah subhanahu wata'ala yi muna jangora, Allah yi muna muwafaka insha Allah. Saboda haka dai muna nan akan jira.
Gwarzo na nan ya shira, Allah ka kama mai yayi mamaya. Dan Abdu Wuddu a ranan ya mutu, a gaida Ali sadaukin duniya.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
An tura kura yaƙi Haibara tana taraki duk ta razana. Mai doke mata banzar duniya ya murabu sai ya razana. Wanga aiki sai Alhaidaru, munafukai biyu duk sun razana.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Manzo ya ce a kira Alhaidaru, shine yake son Allah mun sani. Allah yana ƙaunar Alhaidaru, matattarar daraja kogin sani. Ya jama'a ku taho ga maliya, ƙanan Muhammadu zo kama ni.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ga ɗan kwanniya ne maka baituka, kyautar gidanku kalaman ce mini. Ƙaramar kyautar ku a duniya aljanna ce kuka baiwa mun sani. Ya mai rabon wuta tare da jannatu, ina da rauni ya alƙasimi.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A Haibara alna ciwon ido, annabi ya mai tohi mun jiya. Kai medicine jaye nan can haka, ga likitan likitocin duniya. Ya ɗaga tuta ya buga kabbara, dukkan mazajen Haibara sun jiya.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ranar murahabu ya yi ciwon ciki, ya san da mai karɓar rai ya zaka. Ya cire ƙofar birnin Haibara tare da ƙarfin Allah mai duka. Aliyu ya fasa birnin Haibara, Aliyu Allah ya yi maka ɗaukaka.
Ya Imam
To fa. To. Ya ƙi ɗaukuwa kiran. Kiran ya ƙi ɗaukuwa ne, katse shi kawai magani, ka sake kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am, wa ke magana?
Umar Shehu Abdulkarar.
Umar Shehu Abdulkarrar.
Abdulkarar.
Masha Allah.
Na'am, ya Sheikh.
Na'am, daga wani gari?
Ya Sheikh. Daga Kano State, Tofa Local Government.
Masha Allah. Abdulkarrar, barka da dare.
Barka dai ya Sheikh.
Barka ka. Alhamdulillah. A filinmu na tambaya da ansa, kuna da wani tambaya ne?
Eh ya Maulana, akwai.
Ina sauraren ku.
Kamar guda biyu.
To, na ɗaya.
Ya Maulana, kamar na'am, kamar in wanda ya kira aka ya ce maka ya Maulana, ya Maulana, sai ka ce Maulakal Hussein.
Na'am.
To ya Maulana, shin faɗar hakan mutum ya samu wani fadal ya mashi ya Maulana wai wani iskal?
Babu iskali akan wannan, kuma maida shi cewa Maulakar Husaini tunatarwa ne, kawar mutum ya yi tanazul ne daga wannan cewa wanda ya fi cancanta da wannan shine Imam Hussein alaihi salam. Dan kada mu manta ba.
Na'am. To, na'am ya Maulana, sai a tafsir da ya wuce a cikin azumin nan ko kuma kamar na shekaran jiya wancan, a amsa ayar da aka fassara ta Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
Aiwa.
Ina nufin Ahlul Bait alaihim salam haka. Maulana, can ƙarshe wala zikir waɗannan ta ji za ku ne na aji wala zikrullahi akbar. Kuma kamar ba ji fasara
Ai shine wala zikrullahi akbar. To rubbama ban sani ba ko yalla mun yi mantuwa da abin da kan da yake muna bin wani, akwai wasu rubutu da yake nake yi akai, wala Allah yalla mun tsallake wurin ba su a tunatan da ni ba. Amma wala zikrullahi akbar, ai su ahlul zikri ne, iyalan gidan manzon Allah. Fassara tana nan, malam.
Na'am.
Ko ba su ne ahlul zikri ba? Ko ba su ne ahlul zikri ba?
Ya Maulana, su din.
In ka kalli abin da yake ƙarƙashin wannan fassara ayar, a yau duk wanda yake sallah yana cikin irtibaki kan wannan ayar. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne, ya Maulana.
Saboda aksariyan masu sallah din ai suna da wannan tambayan yanzu, suna an tambayan kansu, me yasa da suke yin sallan ga wannan, ga wannan, ga wannan ba su hannu ba? Me yasa? Shin sallan ne ba su yi daidai ba, ko ba su sallah din ne asasan? Amsa ba shine abin da ake nufi ba. Alfasha da munkari, Abubakar da Umar ne alfasha da munkari. Wula'an Ahlul Bait tana hana ka bi su.
Na'am.
Wannan shine tawilin iyalan gidan annabta.
Alaihi salam. Ya Maulana, akan haka ina son cika ce da jaddada wilayata ga Annabi da Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Tsinuwa da la'ana kuma ta tabbata kan jibti wa ɗaguti wal abul khinzir wal kamr wal maisir wal lahmul khinzir. Ba ƙarshen abu nan da aka lissafo cewa duk makiya ƴaƴan su ne wannan.
Ahlul Na'am, tamam.
Ƙara tsinuwa ta.
La'anahumullahu la'anan wabila, la'anahumullahu la'anan wabila. Abdul Karar, mun gode sosan gaske. Hayyaka Allah bayyak. Na'am.
Godiya.
To muna godiya sosai, malam.
A sake.
To fi amanillah. Insha Allah. Kamar muna da wani kallayi. Na ya tsinke ina ganin. Ita wannan ayan da yawa mutane da yawa suna da tambaya akan ibadati ɗin su, hususan na sallah, game da ita wannan aya ɗin. Amma haƙiƙanin tawilin ta gun Ahlul Bait nubuwa, wannan shine abin da muka yi magana akai. Allah subhanahu wataala ya muna muwafaka akan wilaya Ahlul Baiti da kuma bara'a ga maƙiya iyalan gidan annabta ɗarkaka. Na'am. Ya Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Wa alaikum salam, malam, barka da dare.
Barka ka ne.
Fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah.
Ahmad Nasir Muhammad daga nan jihar Katsina.
Ahmad
Nasir Muhammad.
Nasir Muhammad, Katsina.
Malam, mun ji daɗin samun ku.
To masha Allah, ni ma haka.
Fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah. Masha Allah, dama malam mun kira ne yi godiya da abubuwan da ake kai mana na ƙarin haske da ba abubuwa dangane da makarantar Ahlul Bait alaihi salatu.
Masha Allah.
Ana cire mana aiki sosai da sosai.
Masha Allah, Allah ya mana.
Saka da alkhairi.
To na gode sosai. Mun gode da kulawa.
To a huta lafiya.
To ka gaida min yan uwa a Katsina. Ina godiya sosai, Malam Ahmad.
Za su ji insha Allah.
To Allah ya muna jagora. To muna godiya sosai. Allah ya muna muwafaka insha Allah. Na'am.
A gaida ki gudu sanya maza gudu, Imamu ne mai karɓar rayuka ya kai jahannama kwakke Muhammadu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya sadauki.
Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam, ku yi haƙuri. Na manta tambayar da zan yi.
Ba komai. Ka tuna?
Eh.
To muna ji.
To malam, dangane da mu marjin da muke bi sai da alƙam ne kuma gashi babu shi, to shine muke so da Allah ya mana bayani.
Na Mun yi bayani a cikin wani karatunmu na Risala Amaliya na ƙa'idojin da ake bi, amma kai a farkon littafinsa shi ma ya yi bayanin hanyoyin da ake bi na zaɓen marja'i da canza shi, canza ka komawa ka bi tun da ka ce shi kake takalidi da shi, sai ka koma can ka ga ƙa'idojin da ya ba da.
Yanzu me ya kamata mu yi?
A diba a farkon risala amaliyansa nan za ka ɗauko abun da ya dace ka yi insha Allah.
To masha Allah, huta lafiya.
To mun gode sosai.
To.
Assalamu alaikum. Na'am. Wa ke magana?
Sunana Ishaq daga nan garin Kaduna, Najeriya.
Ishaqa Kaduna, Najeriya. To, muna ji Malam Ishaqa.
Ruwa lafiya, ya ibada?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah shi karɓa mana.
Amin, amin. Na'am.
Kuma muna bibiyar karatun nan, kusan dai zan iya cewa tun da aka fara dai gaskiya da mu ake wannan karatun.
To masha Allah, Allah ya dafa muna.
Ilahi ya ce ko Allah, ina da wata tambaya ne a karmin Allah.
To Allah ya sa na sani.
Yawwa, shine Allah ina so a yi mana karatu idan Allah ya kai mu na goron sallah akan shin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam na Khadija, shin a bazawara ko a budurwa? Kuma wannan karatun ban sani ba ko dai kun yi shi a baya, amma dai gaskiya ban sani ba, amma dai wannan idan Allah ya kai mu da Allah a goron sallah a karamar Allah, in dai an samu dama a yi mana wannan karatun da Allah.
To, malam, gaskiyar magana na yi wanga karatun ba ma majalisi ɗaya ba, amma akwai karatuka da yawa da na yi wannan ne ta ɗaro kan wannan matsaloli ne. Na kawo dalilai na cewa ita ba bajawara manzon Allah ya aure ta ba, kuma kawo dalilan akan Aisha ta taɓa aure kafin manzon Allah ya aure ta, kuma cewa shekara 9 ne ƙarya ne, ƙaramin takadiri tana da shekara 17 ko abin da ya haura ko da annabi rahama ya aure Aisha. Wannan shine na yi karatu a kai, naka ne ka koma taska ka neme shi.
To insha Allah rabbi za mu
To muna godiya sosai. To amu amu, na gode malam. To insha Allah. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Oh, layin ga alama ya tsinke. Mun same shi amma dai ya tsinke. Ka sake kira malam. Ka sake kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da dare.
Barka ka dai, wa ke magana?
Mubarak Gure.
Mubarak wa?
Gure.
Gure.
Mubarak da
Mun ji Malam Mubarak Gure, akwai tambaya ne? Barka ka dai, akwai tambaya ne?
Ya akwai tambaya.
To muna saurare Malam Mubarak.
Mu yanzu arama.
Eh?
Kamar a mazhaba alibati kamar wata shekara ne kan da take ka kamar azumi ke gana?
Shekara 9.
Na'am, kamar kuma irin wanda bisa girma ne su kuma?
In me?
Kamar irin bisa girma, kamar yi musu ne za ki koya ne ko ya sun yi mana kawai?
A in ba wani na ma wani azumi ne bai mutu ba? Ka tambaya ka ce shekara nawa, aka ce ma shekara 9. Almuhimmu abin da ya kamata ka saurare ni malam, abin da ya kamata ka ce to ya ne yalla wata ba za ta iya ba, sai a faɗa ma yadda za a yi ko? Amma ya za a yi wani ya wani yanzu misali tun da azumin Ramadan ne kai da ɗaya, yanzu faɗa min yadda za a yi ka yi naka kai nata, gaya min ya za a yi.
Gaskiya ba ga.
To kenan ba wannan tambayan naka bai yi ba. Sai ka ce ya za ta yi, sai a ce to tana iya yiwuwa yalla wata tana iya gata da shekara 9, shekarunta ƙanana ne, to tana iya ɗaukan azumi iya inda ta gaza sai a bata ruwa ta sha, amma daga nan kuma a bata ci gaba. Haka ake yi. Ka gane abin da ake nufi? Hatta kai ranan da in ta ɗauka za ta iya kai ne. Kenan idan ta ɗau azumin nan da shekara 9 dole ta ɗauke shi, amma in ta je irin wajajen ƙarfe 2 na rana ko ƙarfe 4 aka ga ta galabaita ta gaza, a bata ruwa ta ci gaba da azumi, yana nan haka ake har da ta iya kai gaba ɗaya, amma ba ta yin zaman ta shekara 9. To sai me?
Sai kuma kamar macen da kamar haka aka kai kamata sadaki.
Ina jin ka.
Kuma sai Allah ya Kamar ya Allah kira mijin kuma ya ne za kamar tana da gadon shi?
Kawai daga kai masa sadaki sai ta yi gado. In an ɗama aure ko ba su yi bina'i ba, mijin ya mutu za ta gade shi. In an ɗama aure ko ba su yi kwana aure ba ta mutu, shi mijin zai gade ta. Amma mujarradin kan sadaki ai ba shine aure ba, saboda akwai siga. Allahumma sai inda ya kai sadaki ya tsaya inda uwayen an yi siga ko ya yi siga da ita, na ta ce na aurar da kaina akan sadaki kaza, ya ce na karɓa, shikenan. Amma in dai ɗabi'a a al'ada da ake yi a dunkula kuɗi a kai inda iyaye a ce ga sadaki, ba shine ɗama aure ba. Sai an yi wannan siga, wannan maganan shine ɗama aure tare da sadaki, malam.
Na'am. Kamar an yi irin wannan ne kuma aka ce wai har mutum ba ta gaje shi ne nake tambaya yanzu kuma.
To, na gaya maka dai yadda lamarin yake, halas ko ma ya kasance dai ga yadda abun yake.
Yawwa, muna godiya.
To, muna godiya.
Sauran wasu na gaida.
To, ka gaida mini sauran yan uwa na Gure gaba ɗaya insha Allah. To, mun gode sosai.
Muna gaida ka.
To, ba komai, ina godiya ni ma insha Allah. Mun gode sosai. A sha ruwa, barkan ku da shan ruwa. Na gode mutanen Gure, Allah ya muna jagora. Ba yadda za a yi ɗabi'an mutanenmu sai a ce an kai sadaki. Wannan kan sadaki ba aure ba ne a ƙa'ida, ba shine ɗama aure ba. Sadaki wani ɓangare ne daga aure, amma aure yana cika da siga ne. To wannan sigan ba sai an taru ba. In kana so wannan radda ka kai sadakin, sai ka ce ma uwayenta za ka ɗama aure, a tsaya za a ɗama aure. Sai su zo su ce sun baka auren wance, yarsu wance, akan sadaki kaza, ka ce ka karɓa, magana ya ƙare. Amma haka ɗai ku ansa ga kuɗin aure na sadaki, to shikenan, wannan ai ba ɗama aure ba ne, wani ɓangare ne, bai ma zama sadaki ba takwan sai an zo an anyana shi radda za a yi wannan sigan, sannan zai zama sadaki. Wannan wasu kuɗi ka kai ajiya, wannan shine. Amma mutanen mu suna kuskure ta wannan janibi ba ɗan ƙarami ba. Yawa, in kana buƙatar irin wayannan ababen kawai ba dole ba ne sai an zo an kai sadaki an wace. A'a, da ka kai shi ka tsaya ai siga, shine ɗama aure. Ya ka kai misali mata ce za ka aura, iyayenta sun yanke masa sadaki, masalan sun ce kawo jika 100 sadaki. To da ka kai jika 100, in kai ka zo, in wani ka ce mu wani suka kai, a tsaya a ɗama aure, a tsaya a yi siga, shine ɗama auren. In suka zo sai su ce ai wannan siga, wannan sadaki muka, amma auren za a ɗama yanzu. Shikenan, su ce sun ba da, in ubanta ne ko wani wakilinsa ko wani waliyinsa ko ita da kanta ta ce ta aurar da kanta gare ka akan sadaki kaza, ka ce ka karɓa, ba sai an taru ba, aure ya kullu. Amma in dai ga wasu kuɗi nan na sadaki ne, to wannan ba shi ya ɗama aure ba. Wannan kenan, insha Allah, Allah ya mana jagora.
Doki wanda raƙi gudu ka zama waigin duk mai kangara. Uban Husaini shahidin Karbala, kai ne maɗaukin tuta Haidara. A gaida jazu ga ƙira zana gaishe ka zakin Allah Haidara.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Nawa gwani tauraron duniya, ka shafe sunan duk mai ɗaukaka. Ina gwanin wani ga nauya zaka ilmi da yaƙi wake ja maka. Arado har aljannu sun saki ya sha kashe su ya jefa ramuka.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Shi ne ya kwana a bargon annabi, ga maƙiya sun zare kan sakal. Wangajan aiki sai Haidarwa Jibrilu bare Mika'ilu. Sun kwan tsaro ne mamaki suka ya gaji baba na Isma'ilu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde.
Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Malam, barka da dare.
Barka ka dai, alhamdulillah.
Ana lafiya?
Alhamdulillah.
Eh, Mustapha Abdullahi ne daga Jafar.
Malam Mustapha Abdullahi, Kaduna.
Na malam, muna fatan alkhairi.
Ah, ni ma haka ina muku fatan alheri. Akwai tambaya ne?
Akwai tambaya.
To, ina ji Malam Mustapha Abdullahi. Na'am.
Ta ce kamar turba da muke sujada a kai, irin kwali haka da tabarman kaba.
Idan ya ɗau wani lokaci za ka ga kaman irin ko gumi ne, sai ka ga yana canza kala ko ya yi baƙi da wani abu. Kaman shi ya za a yi shi?
Idan turba ta yi datti wanda yake zuwa ya yi baƙin nan da yake zuwa, to wannan baƙi ha'il ne, ba a sujuda a kansa. Sai an karkare shi. Da haka in turba ta yi wannan datti, kar ka bar turbanka ta yi wannan datti, domin shi wannan dattin ha'il ne, sai an karkare shi.
Na ce to kamar irin kwali fa ko?
Duk abin da ya zama ha'il, irin wannan dattin wanda ai wani bi mai ne da dattin dauɗa yau da kullum, yau da kullum ke taruwa. Ha'il ne, goge shi ake yi. Sai ko ka musaya shi wanda ke musayuwa ne, amma kamar irin turba sai ka kankare, shikenan an wuce wurin.
Na'am, akramakallah, sai tambaya ta biyu.
To, muna sauraro.
Game da kamar mutum ne ya yi sahur, sai ya kwanta bacci, to bai tashi ba sai janaba ya same shi, bai yi sallan asubahi. To ko da ya farka kawai sai ya yi wanka, sai ya tashi, sai ya yi sallah bayan ya yi wanka, to ya azumin shi?
Wannan na wasu abubuwan da ke zuwa babu shiri. Shikenan. Zai wasala azumin shi ne, da da gangan na abin da kai nan ne azumin ka ya kare. Amma wannan kai bacci kake yi, ya fita daga sulaninka, bai daga cikin abin ga naka.
Na'am.
Tayyib.
Sai ina neman ƙarin bayani ne akan wani magana.
To, wane magana ne?
Wani mu'ammami ne yake cewa mu yanzu wai a shi'anci ba ma buƙatar wani ya shigo mana shi'anci. Yana ya ai mu 'yan shi'an mu da jahilci ya dame su, su ne muke buƙatar su shiryu, su samu ilimi. Shi ne muke neman ƙarin bayani.
To, ban san wane mu'amman ba ne da abin da ya dogara a kan shi, amma dai mu ba mu cewa ba mu buƙatan wasu su shirya. Domin cewa wasu ba a buƙatan wasu shigo a shi'anci, kaman ka ce ne ba ka buƙatan wasu su samu shirya. A'a, wannan ƙofa ta shi'anci buɗe take, kuma hadafin tabligi shine a da saƙon iyalan gidan annabta wasu su shigo. Domin aƙida ce, ba Yahudanci ne ake yi ba wanda sai ‘ya'ya da iyayensu, ba aƙidar jini ba ce, aƙida ce buɗaɗɗiya ta kowa da kowa, ta kowace ƙabila. Saboda haka wannan ba ra'ayi ba ne mai kyau cewa wai ba a buƙatar su shigo, amma abu ne mai kyau yanzu da gaske ne 'yan shi'an mu da yawan su jahilai ne, ba su san ma meye shi'anci ba, shi yasa suke ta ba mutane wahala. Saboda haka gaskiyar magana da cewa yayi ya kamata 'yan shi'a su yi kumaji na nahiyar da neman ilimi, domin ko 'yan shi'an ba wai ko ina ne ba su da ilimi ba, irin na nahiyoyinmu ne ba su da ilimi. Irin 'yan shi'an Nijar, Najeriya su ne ke da irin wannan halata ɗin. In ka je ko nan irin Ghana, zaka ga 'yan shi'an su ba ɗaya suke da irin 'yan shi'an yankin mu ba, ba ɗaya ba ne. Haka in ka tafi wasu ƙasashe irin gabashin Afirka da sauransu, zaka ga 'yan shi'an suna da karatu. Amma nan Nijar, Najeriya ne za ga muna shi'a kawai. Kaga ɗan shi'a amma ba malike ne a aikace, sunan ɗaya yana shi'a ne. Wannan shine nan ne jahilci ya taru. Allah ya mana jagora.
Na'am. Sai ta ƙarshe mana.
To.
Wani shi ma wani mu'ammami ne dai da zan faɗi sunan shi ma'alum, yake cewa idan al-Imam al-Hujja alayhi salam idan ya kafa daular shi, lokacin da zai tafi ba zai yiwu ba wani ya mashi wanka sai imami ma'asumi, Imam Hussein alayhi salam, shi zai dawo ya mai wanka. Shine nake so in ji ƙarin bayani.
Akwai maganganu da yawa waɗanda suka shafi cewa shin wanda an ma'asumi sai ma'asumi yake mai wanka? Eh, to menene bayan shahadan sahibul asr wa zamani ya za a yi? Akwai riwayoyi da maganganu da yawa da malaman suke a wannan janibi, hususan akwai wanda suke magana akwai raja'a da wasu imamai za su yi, su yi mai wanka daga cikin a'imma da abin da ya kama da wannan. Magana ce mai faɗin gaske da kuma akwai maganganu da yawa da aka yi a kanta. Yawa.
Na'am. Allah ya ba da sa'a.
To, ina muna godiya sosan gaske.
Insha Allah.
To, insha Allah. Fi amanillah. Muna godiya Malam Mustapha. A gaida Kadunawa gaba ɗaya. Na'am, insha Allah.
Ya Allah.
Barde mai sanya maza gudu.
Ya sai da rai fansa ga Muhammadu, ya nemi yardar Allah wahidu. Ya mai karamomi ɗan Fatima, ka samu yardar Allah wahidu. Assalamu ala alhaidar wa alihi auladu
Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya barka ka dai. Na'am. Alhamdulillah.
Sha lafiya.
A sai godiya Allah.
Mai magana ya Abdullahi Bauchi.
Malam Yahaya Abdullahi Bauchi, na'am. Akwai tambaya ne?
Malam, wata tambaya. Eh.
To muna ji.
Assalamu alaikum. Yawa, tambaya ce akan wanka haka wai he da wando.
Wanka da me?
Ƙarin bayani akai.
Wanka me?
Da wando. Wanka. In za a yi wanka wai a sa wando haka.
A ba ka gane ko waɗanda ke irin wannan magana gyabto dai ko?
Na'am, to na'am.
Gyabto dai, gyabto kuma wani abu ne wanda yake kama abin da mu muna kiransa fatari, buɗaɗɗe ne. Ana ɗama shi ne kaman zane. Kuma wannan babu ba dole ba ne wannan, kama akwai wanda ke maganan sun tsananta cewa wai ba a shiga yauce sai an wannan, wata maganganu ne wanda suka mutashaddidai ne a addini suka tsananta irin wayannan maganganu malam. Wani yana kallon ka ne a yauce din. Wani tambaya nake, wani na kallon ka ne a yauce din?
A'a.
To abinda ake buƙata ga ka fuskanci alƙibla, ga ka ba alƙibla baya. In wannan ya faru to adabu din shi ya ƙare, maganan sai ka sa gyabto kayi kaza su maganganu ne wani mutashaddidai a cikin addini kawai. Akwai maganganu da yawa da suke yi, amma kawai tashaddud ne wannan kawai.
Na'am, alhamdulillah, dama da ke muna wannan ta Ahlul Baiti, kaga shi ne suke wani tambayi malam ji ƙarin bayani akai.
To sai me?
Yawa, to alhamdulillah.
To mun gode sosai malam. Mun gode sosai. Amin.
Muhammadu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A ran Badar Ali ya kashe Shaibatu da Utuba ‘ya'ya ga Rabi'atu. Kowa kasara zai tafi barzahu a gaida zaki gatan Hamzatu. Ya gagare mai sanya maza gudu, kwakwa da taurin kai sai ya mutu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A ran Uhud ƙura ta turnike, an kada manya sun kwanta ƙasa. Waɗansu sun juya sun firgita, sun kwance bai'a sun koma ƙasa. Aliyu kan sakali biyu ya riga ya fasa arna sun kwanta ƙasa.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya kare manzo ba shi da razana, mala'iku ne ke mishi jinjina. Jibril ya faɗa sauti sama yana Aliyu sadaukin zamuna. Babu gwarzo sai Alhaidaru mai zulfi ƙari muna maka jinjina.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A gangamin ahzabu na duniya, Aliyu ranar kawa shiri. Dan Abdu a doki ya tsaya yana faɗin wane ne ya yi shiri. Ranar su o'o suna nan sun maƙe, sun san da kwafit sai ya sha ƙari.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Manzo ya ce ga kafurci duka ya rabu, ga imani ya tsaya. Ga Ali gwarzo na nan ya shira, Allah ka kama mai yayi mamaya. Dan Hudu a ranan ya mutu, a gaida Ali sadaukin duniya.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
An tura kura yaƙi Haibara tana taraki duk ta razana. Mai doke mata banzar duniya ya kamara abu sai yar razana. Wanga aiki sai Alhaidaru, munafukai biyu duk sun razana.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Manzo ya ce a kira Alhaidaru, shine yake son Allah mun sani. Allah yana ƙaunar Alhaidaru, matattarar daraja kogin sani. Ya jama'a ku taho ga maliya, ƙanin Muhammadu zo kama ni ne.
Ya Imam Ali zakin duniya.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, barka da shan.
Ah, barka ka dai. Wa ke magana?
An sha
Alhamdulillah.
Masha Allah. Sheikh, sunana Muhammad Sani daga Zaria.
Malam Muhammad Sani Zaria. Barka da warhaka.
Sheikh.
Barka ka dai.
Yawa.
Tayyib.
Ina jaddada mubaya'a ta ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Baiti.
Tsinuwar Allah da la'ana su ƙara tabbata da tsinannu maƙiya Allah Abubakar da Umar da Usmanu da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila. Hayyaka Allah maulana. Na'am.
Ya Sheikh, akwai tambaya guda ɗaya.
Da Allah ya sa na sani.
Wai wani malami ne ya wallafa game da shahidai, cewa shahidai ana birne su ne da jinin jikinsu ba tare da an musu wanka ba. So shine yake cewa malam, kaman wai zai ɗabbaƙu akan waɗanda ba su je fagen daga ba, duba da yanzu kaman yaƙi ya canza, ana yin ta ne daga ƙasa zuwa ƙasa, ba wai ana zuwa fili ba ne haka a tara a ce za a yi jihadi. Sai dai daga a amfani da kaman makamai haka masu nisan zango. So in abin ya cin maka, shin wannan hadisin zai ɗabbaƙu a kanka?
Abin da ake nufi da ko a wayannan shuhada ɗin su ne waɗanda suka mutu ko kuma suka ƙarasa a filin daga, ba irin wanda aka yi wa rauni ba. Sannan na biyu, ka sani ba wai kowane yaƙi ba ne za a kashe ka akan sai ya zama shahada ne. Akwai wasu dawabit waɗanda wayannan dawabit ɗin suke sawa ka zama shahidi, wanda yake yin yaƙi don kalman Allah ta zama maɗaukakiya, kuma a ƙarƙashin imami ko kuma jagora wanda yake ya me da suna shari'a ta anyana irin wannan jagora ya zama yana da liyaƙa da ya jagoranci jihadi. Ba wai kowane wanda ba kowace me yake da suna wani da zai kiran jihadi ba akan yi jihadi ƙarƙashin tutarsa in an kashe ka kayi shahada, ba haka ba ne. Amma ana la'akari da wanda ya mutu a filin da wanda aka yi ransa ya fita a filin daga din, shi ake magana irin wannan shahada din na wannan. Na'am.
Okay, to. Gane shi. Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, insha Allah. Halas?
Na'am, Sheikh.
To insha Allah, to bari mu ɗauki wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Sai daga a amfani da
Ya ko a wayannan shuhada din. Assalamu alaikum.
Waɗanda suka mutu
Wa alaikum salam, malam.
Wanda yake yaƙi
Ka kashe sauti ɗaya da kake saurare, ka kai ƙasa da shi yawa. To muna jin ka, wake magana?
Malam Yahaya Abdullahi ne ya dawo.
Malam Yahaya Abdullahi, na'am. Daga Bauchi. To muna ji.
A karatun ku na suratul Nur, ina ga zama na 26. Kun yi magana kan idan sahibul asar wa zaman ya bayyana, za a kashe shedan.
Eh, ƙarshen sa da Allah ya ce masa innaka minal munzirin ila waqtil ma'lum, waqtil ma'lum ɗin nan shine bayanan sahibul asr wa zaman.
Na'am. To kuma mala, an ce idan Idan shi Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu ya kafa daula, bayan kafuwar ta daram, idan yayi wafati, an ce kuma da sakamakon dama wasu sun bi ne ala dole, za a dawo a yi ɓarnar da ta wuce ta baya.
To, alayi halin alkawarin da Allah ya yi shine cewa zai bada wannan duniya ga zaɓaɓɓun bayunsa. Kuma sannan ita duniya ba ta wanzuwa sadda babu hujja Allah a cikinta. Duniya tana yin ƙarko ne idan akwai hujja Allah. Bayan da babu hujja Allah a ciki, to duniya za ta kai ƙarshe ne. Ina fata malam ya fahimce ni. Saboda wannan alƙawarin da Allah ya yi, wanda bayan ƙarewan wucewan wazifa ta hujjojin Allah, to shikenan kuma abin da zai rage yanzu kiɗin tashi ne. Duk waɗanda annan yanzu barna ne da fasadi wanda zai kawo ƙarshen duniya gaba ɗaya, shikenan magana ta ƙare. Amma dai wagga ɓannar da muke gani a yanzu, la mahala sai ta gyaru.
Gaskiya.
To sai me?
Allah, sai tambaya akan wai me ake nufi da daular musulunci ne?
Daular musulunci, na yi magana akan daula islamiyya a cikin karatunmu na risala amaliya ta As-Sayyid As-Sadiq Al-Husaini Ash-Shirazi da Mazillo. Mun yi magana akan menene daular musulunci, aksin abin da mutane ke sawa a wahamin su, ya ce daula islamiyya ce katse hannun, iya katse hannun ɓarawo ne, iya jefe wanda ya zina da abin da ya kama da wani ko bulale wanda ya zina, ba iya shine daula islamiyya ba. Daula islamiyya nizami ne a zajje, wasu ƙa'idoji ne da suka rattabu akan mai mulki da wanda ake mulka, da haƙƙin musulunci, da haƙƙin da kake da shi akan addini, da haƙƙin addini akan ka. Da haka ka koma ka nemi wayannan karatukan, zaka ji waɗansu ababuwa daga abin da ake nufi da daula islamiyya. Amma mai yawan daulolin da ke da kwai a yanzu ba su cika mudu ba, ba su cika mudu ba, domin daga cikin ayyukan daula islamiyya shine ita tana kai ƙarshen talauci, tana yanke talauci da ƙaƙanika yi a cikin rayuwar al'umma. Saboda haka da yawa daulolin da ke da kwai a yau ba su iya cika mudu ba don wasu dalilai da yawa. Na'am. Sai me? Na'am.
To malam, sai tambaya kuma akan ceto.
Ina jiran ƙarin bayani, muna jiran ƙarin bayani.
Yawwa, kaman shi mai wilaya an ce yana yin ceto a lahira. To shin zai ceci wanda ba ya da wilaya ne, ko kuma mai wilaya da shi ma zai ceta?
Ka san akwai waɗanda ko kana da wilaya ɗin, rubbama akwai wasu ababuwa da Allah zai yahe maka su, amma ta hanyar ceto za a yahe maka su. Ta hanyar alfarma za a yi maka, sai a yafe maka wayannan ababuwa ɗin. Ina fata ka fahimce ni. Amma ita aljanna Allah bai yi ta ba dan wanda bai da wilaya asasan. Yalla, ina fata malam ya fahimce ni.
Eh, mun fahimta insha Allah.
To, insha Allah. Saboda haka wayannan da ake magana su ne waɗanda ke da wilaya. Wayanda ba su da wilayan kuma irin waɗanda za a azabtar da su a ranar kiyama gwargwadon irin saɓa wasu, wanda ba zai dawwama wuta ba ya samu ceto. Sai me?
Alhamdulillah.
To mun gode Malam Abdallah, a gaida mutanen Bauchi gaba ɗaya.
Insha Allah.
To fi amanillah, to insha Allah.
Duniya barde mai sanya maza gudu.
Ga ɗan kwanne ne maka baituka, kyautar gidan ku kalaman mini. Ƙaramar kyautar ku a duniya aljanna ce kuka baiwa mun sani. Ya mai rabon wuta tare da jannatu, ina da rauni ya alkasimi.
Ya Imam Ali zakin.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am, wa ke magana?
Kana magana da Auwal daga Zaria.
Awwal daga ina?
Daga Kaduna Zaria.
Ok, Kaduna Zaria. To. Malam Awwal.
Akramakallah, tambayan shi ne,
Ɗazu akwai abokiyan aiki Ahlus Sunna ce wanda ta yi min tambaya. So na ba ta dai iya ɗan abin da na fahimta, kuma na ce zan ƙara tambaya.
Na gane.
Akan auren su na misiyari take tambaya na. Wai cewa wani malamin su ko kuma ɗan uwanta Ahlus Sunna ya ce mata wai matan aure suna iya yi. Sai na ce to lallai dai kam bana tunanin in ya zama matan aure za su yi kuma ya zama aure. A saɓanin mu namu na mutu'a da muka sani, gaskiya na san mai aure bai yi, sannan kuma iya abin da na sani bambancin shi da naku shine kaman ajali lokacin da ake samu. Amma dai zan ƙara miki tambaya in ji.
To, gaskiya wanda yake magana haka ko a gunsu ba haka auren misiyari yake ba. Shi auren misiyari kamar wani aure ne wanda yake da wasu ababuwa, wasu mushtarikat na auren mutu'a. Shine kaman za ka ga babu ciyarwa a kansa, wurin zama ɗin ma sai ka iske na mace ne, an gane? Kuma galiban suna yi ne ɓoye ba bayyane ba, ba su ilaninsa. To amma dai cewa ko wanda ke aure ƙarya yake yi, ko a gun ahli sunan ba haka ba ne. To sai me?
To wannan tambayan kenan a akramakallah, sai kuma tambayan da nake so in yi game da halin da muke ciki na wannan rikicin duniya ɗin. A tambayan akramakallah, ina buƙatar haske kaman jamhuriya ta Iran. A ganin cewa akwai sauran ƙasashen musulmi da ya zama suna zaman lafiya da wannan ƙasashe na Yahudawa da Amurkawa. To abin da shi ne nake ganin ba ku ganin cewa wannan kamar Falasɗinawa yanzu da take sauran da take taimaka musu da kuma wannan abu da take yi na kiran mutuwa da Amerika da Isra'ila. Shin wannan kaman ba ku ganin ya ƙara jan wa'innan maƙiya sun kabbaro mata? Sannan kuma shin wannan shine hanyar da ya dace ko kuma akwai wani hanya da ya fi wanda zai iya ya zama ya ko kuma ya kawo zaman lafiya ba tare da zubar da jini kamar haka ba? Kaman a tunanina ba zaman su musulmi ba ne, kaman wa'incan ƙasashe suna hulɗa da ƙasashen musulmi. Sai ina ganin kaman wannan kiran musu mutuwa da suke yi ne ya jawo wannan kakkausan mataki da suke yi na ganin bayan Iran ɗin. To lallai shine nake buƙatan da Allah ku ɗan mana ƙarin haske a kai. Sannan kuma kamar taimaka ma Lebanon, wa'innan mayaƙa da suke yi, wancan hari da suka kai kan Isra'ila har ya kawo wannan zubar da jinin da ake yi a Gaza. Ya zama an kashe mutane da yawa. Sai ina ganin kaman wannan matakin da aka sa wa'innan wanda Iran take taimaka ma har suka kai hari ma Isra'ila, ya jawo Isra'ila sun zo sun zubar da jinin mutane da yawa. Kaman babu buƙatan wani abun nan, saboda musuluncin kanshi zaman lafiya ne muke gani a sunan musuluncin. Da insha Allah ƙarin bayanin ku muke nema akan haka. Insha Allah.
To, ka san ababuwan da suke faruwa Gabas ta Tsakiya wasu abubuwa ne da aka riga aka ƙirƙire su. Kuma yadda aka samar da ababuwan, samuwan zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya yana da kaman wuya, matuƙan akwai wannan ƙaro da ake kira Isra'il. Domin ajanda ce gare su ta mamaye waɗansu ƙasashen musulmai da zumman samar da Isra'ilul Kubra daga Nilu zuwa Furat, wadda wannan tsarin nasu ya haɗa da ƙasan Falastinu, ya haɗa da wani ɓangare na Syria, ya haɗa da Jordan, da wani janibi na Iraq, da ɓangare na Misira, da Saudiya. Duk suna daga cikin waɗanda a bisa ga tsarin su za su mamaye waɗannan su samar da masharu'in su na Isra'ilul Kubra, babbar ƙasar Isra'il. Amma ita Iran ba ta daga cikin ƙasashen da wannan mamaya za ta shafa.
Matsalanta ita ce, ita ta zama dutsen da ya tare hanyar samuwa ko haƙaƙo wannan. Domin abin mamaki da abin al'ajabi shine duk ƙasashen da abin ya shafa yanzu suna da taɗabi'i da Isra'il. Suna taɗabi'i da Isra'il, hatta da Falasɗin kanta dare take. Ɓangare na irin su Mahmudu Abbas suna cikin aljihun Isra'il, sun yadda sun sallama, 'yan suna jira a zo akan tebur a ba su ne. Su kuma 'yan Hamas 'yan mukwata da ƙarfi ne. Kenan har a cikin inda ta mamaya ɗin a yanzun nan, akwai waɗanda suke ta ɗabi'i da Isra'il, suke da zaman lafiya da ita. Mushkilan da ke da kwai shine da gaske ne Iran ta ɗauki aiki mai nauyi, wanda aiki ne wanda ta haɗa da na Shi'a da na ahali sunnan duniya. Ina fata Malam ya fahimce ni. Sai ya zama akwai wani mas'uliyan da mas'uliyan asalinta ta ahali sunnan duniya ne, ba namu ba ne. Amma haka yanzu kaman Shi'a ta gitta shi aƙidan gaba ɗaya ko 'yan Shi'a ga haɗari na fito na fito da kafircin duniya. Sadda ahali sunna, misali hatta da jaramuzu ɗinsu su ma sai zama gaba ɗaya Shi'a sun tare sun ɗauka. Yalla ina fata Malam ya fahimce ni in na gane abin da yake magana. Misali irin yadda tadaiyan da Iran ta yi na wajen agazawa Hamas. Da Hamas nawasib ne. Nawasib ne. Suna da wasu mawaƙif zafafa game da aƙidan Shi'anci da abin da ya kama da wannan, hatta da wa'insu jagororin na Shi'anci da suka agaza musu. Na sani na yi wani bidiyo wanda na ga akwai lokacin da aka so a ɗaga hoton Sayyid Hassan Nasrallah a saman masallacin Baitul Muqaddis, amma haka suka dinga jifan wannan hoton da takalmansu. Ina da bidiyon, in buƙata ya kama muna iya gwadin shi wata rana, muna iya musuke shi. Suka dinga jifansa da takalma, amma in ka kalla sirrin a kashe shi Hassan Nasrallah, ai daga mawqif ɗin da ya ɗauka ne na ci gaba da harar Isra'il ma daman tana kai ma Gaza hari. A lokacin da suka ga abin ya kai musu gaya, ya watse musu kudancin mutanensu da ke abin gana inda suke iyaka da Lebanon, sannan suka zo suka yi wannan katon ta'addancin da ya kai ƙarshen rayuwansa. Ana iya cewa ya an salwantar da rayuwansa ne saboda wuyansa da ya ko kuma nauyin da ya ɗauka na ba da kariya ga 'yan ƙungiyar Hamas da abin da ya kama da wannan. Muna gani da gaskiya babu wanda ke faruwa a Iran, ba wai iya American ba, hatta da waɗanda suka saba musu a siyasa, wannan shi'ar ɗin na almautu ala kaza suna yi. Suna yi akan America, suna yi akan Isra'ila, suna yi akan duk wanda ya saba musu, hatta da tsari na siyasa. Zaka ga a masallaci an ƙare sallah suna irin wannan hatafat. A yanzu nan duka irin wayannan abubuwan ne su kafiran duniya suka riƙa, suke ganin ta daula ce radikala wadda take da tsatsauran ra'ayin addini, wadda barinta ta numfasa yana iya hana musu rawar hantsi. Amma gaskiyar lamari shine rigima ta Gabas ta Tsakiya wata musiba ce da sananniya ce wadda an yi maganganu a kanta, kuma ita ce za ta zama wa shirar na wani yaƙi da za a yi babba da ake kira Armageddon, wanda za a yi wani yaƙi a Siriya. Na yi maganansa bayan faɗuwan gwamnatin Bashar al-Assad, wanda a wannan wuri Imam yake cewa za a yi wani yaƙi wanda tun da Allah ya yi ɗan adam a doron ƙasa ba za a taɓa wani yaƙi ba a irin wanda za a yi a wannan wuri ɗin. Ba za a zuban da jinin ɗan adam ba, ba za a yi lugudan jini ba na abin da za a yi a wannan wuri ɗin. Saboda haka da gaske Iran ta ɗauki mas'uliya mai faɗin gaske, hususan irin ƙasashen Larabawa sun zille daga nasu mas'uliya ɗin, sai suka bar Iran a filin daga tana fuskantar dukkanin kafurcin duniya gaba ɗaya, wanda wata mas'uliyan gaskiyar lamarin ba nata ba ne. Ina fata Malam ya fahimce ni. Ba mas'uliyanta ba ne, ko kuma in ma ta je to ta tafi da nisa a wajen ƙadiyya ɗin, wanda yanzu sai ya zama suna biya mai tsada akan wannan ababuwa ɗin.
Ina fata malam ya fahimce ni. So daga matsala ce mai sarƙaƙiya, matsala ce mai faɗin gaske, wadda da gaske sun ɗauki makin suna, sun ɗora ma wuyansu akan wani abu mai nauyin gaske, wanda kuma a hankali daga cikin waɗannan ababuwan ya kusan mai da 'yan shi'an mu sun koma kamar aƙidan Shi'a Zaidiyya. Yanzu kowane kake ji maganan jihadi yake yi da abin da ya kama da wannan. Ala ayyi halin, wata fikira ce ta Zaidiyya ta yi tagalgul a cikin Shi'a Imamiyya, kuma daga irin mawaƙif ɗin da Iran ta ɗauka duk suka samar da irin waɗannan ababuwa ɗin. Saboda haka yanzu wannan abin da yake faruwa lalle wani motsi ne wanda yake ba ɗan ƙarami ba, kuma wani baƙin hadari ne wanda dole sai a taya su da addu'a da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa su yi nasara akan waɗannan maƙiya Allah waɗanda suke son su halakan da al'umman Iran. Ba ma wai kawai maganan canza daula ɗin ba ko kuma nizam ɗin Iran ba, a'a, bayan la samahalla musiban da ke da kwai shine la samahalla in nizamin ya faɗi zai iya shafan kowa malam, ba wai iya Iran ɗin ba zai su cutu, hatta da Saudiya faɗuwan gwamnatin Iran zai shafe ta, ma'ana zai cutar da ita. Duk wani ƙasashen Larabawa zai cutar da su, har muna a Afirkiya la samahalla faɗuwan nizamin Iran a yau ba wai dan goyon bayansa ba, a'a, haƙiƙanin lamarin da la samahalla in ya faɗi to yana da illolin da za su faru. Misali, hatta da mashari'i ɗin Shi'anci kusan kaso 70% zai rushe. Sannan bayan faɗuwarsa abin da zai biyo baya shine kisan mummuke da za a komo ana yi wa malumman Shi'a gaba ɗaya ba da rabewa ba. Ina fata malam ya fahimce ni, domin yanzu in kan lura su duniyan kafirci ta gama yadda da cewa fikiran Shi'anci ko aƙidar Shi'anci ita ce ba ta miƙa waya. Daga ciki kana iya ganin Iraq ta ƙi ta ɗabi'i da Isra'il, Lebanon ta ƙi ta ɗabi'i da Isra'il, Iran ta ƙi ta ɗabi'i da Isra'il. Wannan yana nuna aƙidar ta Shi'ancin ita ce take ba da dama a ƙi yarda da Isra'il. Amma in ka komo Saudiya, in ka ɗauko Jordan, ka ɗauko Yemen, ka ɗauko Qatar, ka ɗauko Egypt da sauran duk waɗannan ƙasashe sun zama abokan wa Isra'il, maluman su da muftin su da komai su agaza komai ba. Kenan wannan yasa suke ganin cewa abin da an magani a yanke Shi'anci. In aka yi mai Shi'anci yankan kurkunun bala, to su za su samu su numfasa. To akwai matsalolin da za su biyo baya la samaha in gwamnatin Iran ta faɗi, wanda zai kawo kisan mummuke ga manyan malamai na Shi'anci ba da rarrabewa ba. Kowa zai faɗa a cikin wannan musiba ɗin nan. Sannan daga nan kuma abin da zai biyo baya yaƙin sunkuru, 'yan Shi'a za su komawa yaƙin sunkuru, ba wai kawai faɗuwar nizami zai sa su rungume hannuwa ba. A'a, za a samu sariyoyi da ƙungiyoyin mayaƙa a cikin Iran ɗin waɗanda ba za su sallama ba, za a samu ƙungiyoyin mayaƙa a Iraki, za a samu ƙungiyoyin mayaƙa a Lebanon, kuma waɗanda duk 'yan Shi'a ne waɗanda za su ci gaba da gwagwarmaya da makami na yaƙan waɗannan ƙasan America da Isra'il da abin da ya kama da wannan. Saboda haka wani abu ne ba wani musiba ce ba ya karama ba kubra, sai dai a nemi Allah subhanahu wataala ya kawo ɗauki, ya kawo sauƙi. Rubbama in muka samu dama da yanzu gashi lokaci ya ƙure muna, zan yi bayani insha Allah da ikon Allah. Saboda haka wannan ba iya ce ma na an sama an san ka ba gaba ɗaya, amma dai wannan ina so in gwada maka cewa magananka tana kan hanya akan abubuwan da kake faɗa da hangenka da nazarinka. Da gaske ne Iran ta ɗauki wasu mas'uliyya wadda wata mas'uliyyar ba ta bace, in ma kuma ta taɗin ce to ta zurfafa da yawa, wanda hakan ya haifar da bakan gaban duk gaba ta komo akan Shi'anci. Wani kaso na ƙiyayyen da ya kamata Saudiya ta ɗauka da sauran ƙasashe, sai zan ce wasu sun koma 'yan kallo. Yanzu azaban gaba ɗaya ta komo a bisa wuyan 'yan Shi'a. Wannan wani haƙiƙani ne wanda babu wanda yake musunsa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Da haka dan wa da kai za mu rufe wannan tattaunawa din ko kuma wannan filin na tambaya da ansa. Rubbama in Allah ya bani dama wani lokaci mu tsaya mu yi magana akan wannan matsala din in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul daballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai na sake haɗewa da ku a wani zama daban insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Duniya, barde mai sanya maza gudu.
A Haibara alina ciwon ido, annabi ya mai tofi mun jiya. Kai medicine jaye nan can haka, ga likitan likitocin duniya. Ya ɗaga tuta ya buga kabbara, dukkan mazajen Haibara sun jiya.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ranar murahabu ya yi ciwon ciki, ya san da
Sheikh Royal, barka da dare, sannu, barka da shan ruwa. Ya harkokin rayuwa, dan malam? Ina godiya sosai. Ya Gana? To Allah ya muna jagora. Ina ma dukkanin yan uwa barka da shan ruwa. Sai gobe idan Allah ya samu na raye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Imamu.